Dama ce wannan ta farko ta sanin cewar wane ne ya ziyarci profile account na Facebook ɗinka. Ba ma na iya na Facebook ba kaɗai, har na Instagram. Idan kana buƙatar ka san wane ne ya shiga profile naka, to za mu so ka biyo mu a cikin wannan bidiyon.
Idan wannan shine karan farko a wannan channel din, ka taimaka ka kai mana subscribe. Bayan ka taba kanta haka, ɗan uwa, za ka ga wannan alama ta ƙararrawa ta fito, sai ka taba kanta. Bayan ka taba kanta, sai ka taba wannan all din, wanda shine zai baka damar ganin duk wani sabon bidiyo da muka saki a wannan channel.
Sannan muna roƙon ku da ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin yan uwa su gani, su ma su amfana. Sannan kuma ku taimaka ku yi wa bidiyon nan liking. Sai mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. Ka daure ka kai har ƙarshen bidiyon, domin bidiyon zai matuƙar taimaka maka gano wane ne ya ziyarci profile picture ɗinka. Don haka za mu ajiye muku link ɗin application ɗin da za mu yi amfani da shi a description ɗin wannan bidiyon. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi cikin application kai tsaye. Kamar yadda kuka gani, mun shigo cikin application ɗin kai tsaye. So wannan
Wannan na farko da kuke gani
na Facebook profile, sannan na ƙasa shi na Instagram profile. Domin sanin wane ne ya shiga cikin profile ɗinka, idan ka shigo cikin application ɗin kamar haka, zai tambaye ka ka bashi allow. Bayan ka bashi allow, zai iya kawo maka wannan fuskar. Bayan ya kawo maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani, so za ka taɓa wannan Facebook profile kenan. Bayan ka taɓa, kai tsaye ba zai maka wannan loading ɗin ba kamar yadda kuke gani. Zai tambaye ka ka saka number da kake amfani da shi, ko kuma sunan da kake amfani da shi, ko email ɗin da kake amfani da shi, sannan sai ka saka password ɗinka. Bayan ka saka already, ma'ana kamar kayan login ɗin account ɗinka a cikin wannan application ɗin kenan. So bayan ka gama, so zai buɗe maka application, zai buɗe maka Facebook ɗinka gaba ɗaya. So ina buɗewa already, za mu je kan gundarin gurin da muke so shi application ɗin ya kai mu. Da haka za mu ɗan saurare shi na ɗan lokaci kaɗan domin buɗe mana information akan Facebook ɗinmu. So don haka muna jiran shi. Yana buɗewa, ɗan uwa, za ka ga abin mamakin da muke faɗa. So don haka ka ci gaba da haƙuri, kar ka ƙosa da bidiyon. Kamar yadda kuke gani, waɗannan duk su ne mutanen da suka buɗe profile nawa na Facebook ɗina.
Kamar yadda kuka gani, waɗannan su ne adadin mutanen da suka buɗe profile na Facebook ɗinmu. So haka zalika kai ma za ka duba domin ganin su wane ne da wane ne suka buɗe profile ɗinka a Facebook. So haka za ka yi ta ja domin ganin waye ya shiga profile picture ɗinka. So domin yana ɗaya daga cikin hanya ta hacking ko kuma warning wanda za ka yi wa mutum wajen cewar yana shiga abin ɗinka. Wannan da kuka gani, za mu duba na farko domin ganin wane ne shi wanda ya buɗe profile namu a Facebook. Za mu yi clicking ɗin shi kamar yadda kuke gani domin ganin wane ne shi wannan. So kamar yadda kuka gani, ya buɗe. A saman farko za ku ga sun sa Shu'aibu Habib. So wannan shine ya buɗe profile ɗinmu, saboda in kuka duba ƙasan foton kuma za ku ga an sa "open profile". So in ka buɗe, zai baka information gaba ɗaya akan shi wannan wanda ya shiga profile ɗinka. So don haka yanzu za mu taɓa wannan open ɗin domin ganin shi wane ne wannan Shu'aibu. So kamar yadda kuka gani, yana "please wait" domin ɗebo dukkanin profile ɗinsa. So ya tambaye mu sai ka buɗe da Lite za ka yi ko kuma Chrome browser, ma'ana da Facebook za ka yi ko kuma da Chrome browser. So sai ka taba wanda kake ra'ayi. Kamar yadda kuke ganin, yanzu kai tsaye gashi ya kawo mana cikin a profile ɗinsa, kuma mun ga wane ne shi, kuma mun ga daga ina yake kai tsaye. So ta wannan hanyar zaka ga duk wani wanda ya shiga profile ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka damu ba. So wannan ita ce hanya ta farko wacce ya kamata a ce ka bi domin ganin waye ma da waye suke shiga profile ɗinka a Facebook. So yan uwa, a nan dai muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribing, sannan ku yi liking ga bidiyon nan, sai ku tura shi zuwa yan uwa da abokan arziki. Wasalamu alaikum, sai mu tara a bidiyo na gaba insha Allah domin kawo wani darasin wanda zai matuƙar taimaka mana wajen gano information da sauran abubuwan da suka shafi waya baki ɗaya. Mun gode.